Mai sauraro, Nura Ado Suleiman daga sashen Hausa na RFI ke gabatar da Mu Zagaya Duniya. Shirin da ke bitar wasu daga cikin muhimman labarai na al'amuran da suka wakana a makon da muka yi bankwana. Daga cikin labaran da shirin ya kunsa, akwai sabon ƙarin farashin litar man fetur da kamfanin kula da albarkatun man Najeriya NNPCL ya sanar, wanda shine karo na huɗu tun bayan da shugaba Bola Ahmad Tinubu ya karɓi jagorancin ƙasar. A jamhuriyar Nijar kuwa, sojin da ke mulki ne suka ɗauki matakin soke shaidar zama 'yan ƙasa na wasu makusantan tsohon shugaban ƙasar Bazoum Muhammad. Asusun tallafawa ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF ya ce jimillar yara mata kusan miliyan 400 da ke raye sun fuskanci cin zarafi ta hanyar fyaɗe gabanin kaiwa shekaru 18 da haihuwa. Shirin zai kuma leƙa yankin Gabas ta Tsakiya gami da taron da ƙasashen EU suka yi dangane da yadda za su ɓullo wa matsalar kwararar bakin haure zuwa Turai. A tsakiyar makon da ya ƙare, 'yan Najeriya suka fuskanci sabon ƙarin farashin man fetur da kashi 15 cikin 100, ƙarin da shine karo na huɗu cikin watanni 16 da shugaba Bola Ahmad Tinubu ya shafe kan karagar mulki. Karibullah Abdulhamid na Madobi ya zaga wasu daga cikin gidajen man da layukan ababen hawa suka sake bayyana a ciki da wajensu, ga kuma rahoton da haɗa mana.
An wayi gari da ganin sabon farashin litar man a sassan Najeriya, inda a gidajen man NNPC da ke Lagos ake sayarwa kan Naira 998 maimakon Naira 885. Bayanai daga Abuja, babban birnin Najeriya, na nuna cewar farashin litar ya koma Naira 1,030 maimakon Naira 897 da ake sayarwa a baya. Na iske fuskokin jama'a babu annuri bayan samun labarin ƙarin farashin a lokacin da suke kan layi.
Wannan yanayi na Najeriya fa ba wai ni kaɗai ba, kowa ya gaji da shi. Saboda za ka sayi mai kan farashi da aka saba, amma kawai mun wayi gari yau wai an ƙara masa kuɗi.
Gaskiya kare da nan ba muka ba ji daɗin shi ba, sai dai gwamnati ya duba alamar duniyan da yake tafiya, ya kamata ya yi tunanin tukuna ya kara wannan kuɗin.
Bayanan da muka tattara a jihar Kano da ke arewacin Najeriya kuwa na nuna galibin gidajen mai na NNPC ba sa sayarwa a wannan rana. To amma a baya an saba samun farashin a gidajen mai daban-daban a tsakanin Naira 1,150 zuwa sama. Wani da ya kwana a kan layin mai ya faɗi tsananin tsadar da suke fuskanta a halin yanzu.
A wancan lokacin na sha man 50,000 sai in je in ta harkokina zo, amma yanzu ana maganar tankin namu ma sai ya sha man kusan 90,000 da wani abu, ina jarin yake?
Masu bibiyar lamura na alakanta tsadar rayuwar da ake fuskanta da tsadar farashin man fetur ɗin da ake ci gaba da fuskanta babu ƙaƙƙautawa. Karibullah Abdulhamid na Madobi, RFI.
A Najeriya, cikin makon da ya ƙare ne mahukunta suka tsaurara tsaro gami da sa ido sosai a birnin Kano, bayan da wani rahoto da hukumomin tattara bayanan sirri suka gano kan cewa ɗimbin 'yan bindiga da suka tsere daga Zamfara na fakewa a cikin birnin. Aisha Shehu Kabara na ɗauke da ƙarin bayani.
Kamfanin dillancin labaran Faransa AFP ne ya sanar da hakan bayan da ya samo kwafin wasikar da hukumomin tara bayanan sirri daga Zamfara suka turo wa takwarorinsu da ke Kano. A cewar AFP, tun a ranar Litinin da ta gabata ne aka tura wa gwamnatin jihar Kano da wannan rahoto da ke cewa a mafi yawan 'yan bindiga tuni suka mallaki gidaje a cikin birnin Kano, yayin da wasu ke fakewa a unguwannin Rijiyar Zaki, Tudun Yola, Ja'in, Ɗorayi Babba, Rijiyar Lemo da kuma 'Yan Awaki. Bisa da dukkan alamu, rahoton ya ce mafi yawan 'yan bindigar sun nemi mafaka a birnin Kano ne saboda tsantsan hare-haren da jami'an tsaro ke kai musu a cikin 'yan kwanakin nan, yayin da wasu suka mallaki gidaje tsawon shekaru a birnin a daidai lokacin da suke taimakawa 'yan bindigar da ke gudanar da ayyukan tsagiranci a jihohin Zamfara, Katsina da kuma Kaduna. Wasu majiyoyi biyu na tsaro sun tabbatarwa da kamfanin dillancin labarai AFP rahoton ya shiga hannunsu, yayin da wata majiyar ke cewa yanzu tana aiki tukuru domin zakulo su cikin gaggawa.
Har yanzu dai shirin na nan kan batun tsaro a Najeriya, sai dai a wannan karan ya shafi lamari na cin zarafi, inda ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Amnesty International ta bayyana wa taron manema labarai rahoton da ta tattara akan yawaitar cin zarafin mata ta hanyar lalata da su da ta gano a wuraren da ake fama da rashin zaman lafiya da ke sassan Najeriya.
Isa Sunusi shine mai magana da yawun ƙungiyar ta Amnesty a Najeriya, ga kuma abin da ya shaida wakilinmu Muhammad Sani Abubakar.
To duk inda ka je inda ake rikici za ka ga cewa akwai zarge-zarge na jami'an tsaro suna cin zarafin mata, kuma mun yi bincike da yawa akan irin wannan batu, musamman ma abin da ya shafi rikicin Boko Haram. Sannan ko da a arewa maso yamma inda yanzu 'yan fashin daji suke cin karensu ba babbaka, za ka tarar da cewa ana samun irin wannan zargi na fyaɗe da kuma kwashe 'yan mata a je a yi lalata da su. Don haka mu muna ganin cewa wannan babbar matsala ce, ba abun wasa ba ne. Abin da mu muke so mu ga an yi shine ya kamata duk inda aka sami irin wannan cin zarafi kada a bar shi, a tabbatar an yi bincike kuma an hukunta waɗanda suka aikata. Don haka dole ne a tashi tsaye a tabbatar da cewa an kare waɗannan bayin Allah, kuma a tabbatar da cewa 'ya'yanmu mata gaba ɗaya an ba su kulawar da ya kamata, domin yawanci waɗanda aka ci zarafinsu suna ƙarewa da wata cuta a jikinsu ko kuma wata tawaya wadda ba za ta bar su su yi rayuwa yadda ya kamata ba.
To har yanzu shirinmu zagaye duniyar na Najeriya, inda wasu gwamnonin ƙasar 16 suka garzaya kotun koli suna karar hukumomin EFCC da kuma NFIU da ke tattara bayanan sirri akan kuɗaɗen da ake zargin na sama da faɗi ne. Gwamnonin na buƙatar kotun kolin Najeriya ta hana hukumomin biyu gudanar da bincike kan asusun ajiye kudadensu bisa zargin aikata almundahana. Tuni dai lamarin ya haifar da muhawara tsakanin 'yan Najeriya. A kai ne kuma Farfesa Kailani Muhammad ya yi tsokaci.
Talakawa kun ji wannan abu, ai abun ba zai bamu mamaki ba. Lokacin shugaba Muhammadu Buhari an ce a ba ƙananan hukumomi, mun tashi tsaye mun yaƙi system ɗin a ba su su ci gashin kansu. A kotu sai da gwamnoni suka je ba su yarda ba, saboda kuɗin nan da ya shigo asusun su sai abin da suka ga dama suke ba ciyaman, ba a iya komi. Ko yanzu ma, ko jiya ka je ai akwai wasu su da suka gaya ma wasu 'yan majalisar su shiga Senate suka ce a yi review bayan Supreme Court ta ce alƙalami ya bushe, a dinga ba ƙananan hukumomi kuɗin su direct. Wasu gwamnoni suna cewa wai ba za su yarda ba. To ya rage ga talaka. Wannan abun da suka yi typical halin su ne na ƙin talaka na ƙasar nan. Kuma mu sai mun tusasa EFCC, tunda mu muke zaɓe, Allah ya ba mu mun yi zaɓe muka kawo wa'annan 'yan majalisu, aka zo aka zaɓi shugabannin EFCC ɗin da Financial Intelligence da su ICPC, za mu yi collaborating da su. Dama mun kafa kwamiti ita Confederation na APC Support Group da za mu dinga bin asusun su mu ga nawa ya shiga, nawa ne suka kashe, don mu dinga bayyana mu talakawa, kuma za mu dinga magana da ku lokaci-lokaci kuma muna shaida muku.
To a yanzu kuma sai jamhuriyar Nijar, inda a daren ranar Alhamis da ta gabata gwamnatin soji ta fitar da dokar da ta soke takardun zama ɗan ƙasa na wasu mutane tara da ta zarga da cin amanar ƙasa da ta'addanci da kuma zagon ƙasa.
Matakin dai bai zo wa mutane da mamaki ba, kamar yadda Salisu Mamman ke cewa.
Tun da gwamnati ta yi lissafi ta gane cewa waɗannan mutanen suna ba da gudunmuwa wajen yamutsa ƙasa, ta amshe musu takardar 'yancin zama 'yan ƙasa, abu ne mai kyau kuma zai zama izina ga wasu nan gaba su kiyaye domin su daina.
Sai dai a ta bakin Muhammadu Sani Kaso, soke takardar zaman ɗan ƙasa abu ne mai girma.
Mu dai babban watan da za mu ya kasance babu wani bita da kulli da ake yi na daban, ya kasance da abin da aka yi in za a yi ne saboda matsalar ƙasa, saboda ci gaban ƙasa. Ga mutanen da aka yi babanya da mamanya da kowa na ya shi aka yi a cikin ƙasa, amma a waye gari an shi mai takardar zama ɗan ƙasa, abu ne mai girma ƙwarai.
A nasa ɓangaren, Ali Malam Sanusi mai sharhi ya ce wannan mataki bai da wani tasiri ga waɗanda tuni suka bar ƙasar.
Ba a mai da gayya da hushi, a yi dabara a samu a sayo su cikin ƙasa, a kamo su shigo ƙasa, kuma duk abin da doka ta tanada na laifin da suka yi a cikin ƙasarsu a musu hukunci. Suna waje ko suna da nationality ko ba su da nationality, a can suke zamani. Kenan wanda suka ba su wannan mazauna ba wani hukuncin da za su musu.
Wani da ya buƙaci a saka sunansa a cikin 'yan uwan wanda abin ya shafa cewa ya yi.
Shi ma kuma ya diba a matsayin shi na baban ƙasa, ya tausaya ma mutanen, ya gani in akwai yadda za a yi a kirawo su su zanna. Tunda 'yan Nijar ne sun ma Nijar aiki, in gwamnati na ganin suna iya jawo kansu ta wata hanya su zo su zanna a maida masa takardar su ƙasa.
Duk da cewa dokar ta wucin gadi ce, akwai alamun za a ƙara sunayen wasu mutanen daga baya tare da sa wasu su yi taka tsantsan. Shamsiyya Haruna, RFI Hausa.
To gabanin rasa alfarmar zama 'yan Nijar da wasu makusantan tsohon shugaba Bazoum suka yi ne a dai cikin makon da ya ƙare a Nijar ɗin, mutane da dama suka tafka hasarar kuɗaɗensu ta hanyar amfani da wata manhaja mai suna Data Robot da ke rubanya kuɗaɗe a kan yanar gizo. Akasarin waɗanda aka yi wa zambar dai matasa ne, kamar da za a ji cikin rahoton Aisha Shehu Kabara.
A cikin wata sanarwa da wani kamfanin POS ya bayar, ya ce ba shi da wata alaƙa da Data Robot. A nasu ɓangaren, jami'an 'yan sanda masu bincike, samun yawaitar ƙorafe-ƙorafen jama'a ne ya farkar da su na masu mu'amala da wannan manhaja. Husaini Mamman da Nura Isufu na daga cikin waɗanda suka faɗa tarkon 'yan yaudarar.
E, lalle ina cikin wannan tsari na platform Data Robo. Na sa kuɗi kamanin jika 30. Cikin wannan kuɗi da na sa jika 30, na hiddo jika 10 kuma na kashe ta, na amfani da ita. Jika 20 suka ta tawa ta bi daji.
Ƙwarai da gaske ina cikin mambar da Data Robo. Na zuba plus de 200 et quelques. Gaskiya kwasa da na ba ta wuce ta jika 30.
Masana harkokin yanar gizo irin su Yakuba Labbo sun daɗe suna jan hankulan al'umma da magabata akan wannan matsala, wanda ya bayar da shawara.
Mun jima muna jan hankalin mutane na a yi hankali da waɗannan ɓata gari wanda suke iya amfani da intanet don su zalunci al'umma. Matsayinmu na 'yan ƙasa, ya kamata duk wani abu kakin mu shige shi mu yi bincike kan shi. Hukuma ita ma tana da nauyi idan ta gani wasu suna shigo da wani abu wanda yana iya zama barazana ga dukiyar al'umma, nan ma kuma ya kamata ya gaugawa hutuwa ta nusashe al'umma na su yi hankali.
Karancin bincike dai daga al'umma kafin shiga irin waɗannan tsarika na daga cikin dalilan da ke sa ake yaudarar su a cikin sauƙi.
To yanzu kuma sai Kamaru, inda gwamnati ta karyata raɗe-raɗin mutuwar shugaban ƙasar Paul Biya mai shekaru 91 da aka daina jin ɗuriyarsa sama da wata guda tun bayan halartar taron Afirka da kuma China.
Shugaba Paul Biya ya bar Kamaru ne tun ranar 2 ga watan Satumba domin halartar taron Afirka da China da aka gudanar daga ranar 4 zuwa 6 ga watan Satumba. Daga lokacin ne aka daina jin ɗuriyarsa hatta babban taron Majalisar Ɗinkin Duniya da na ƙasashen Francophonie da ya saba halarta, kuma aka sanar zai je ma wakilci aka tura. Rashin halartar tarukan ya jefa 'yan ƙasar Kamaru cikin rudani, inda aka fara yada jita-jita musamman a kafofin sada zumunta na zamani cewa shugaban ƙasar ya mutu, yayin da wasu ke cewa yana cikin mawuyacin hali a wani asibitin ƙasar Switzerland. Wasu shugabannin adawa sun fito fili sun bukaci a bayyana musu halin da shugaban ƙasar ke ciki, amma kuma hukumomi suka yi gum. To sai dai kuma bayan wata kafar yada labarai ta yanar gizo da ke watsa shirye-shiryenta a ƙasashen waje ta sanar da mutuwar shugaban da ya kwashe shekaru 42 yana mulkin ƙasar, nan take wasu mukarrabansa suka fito suka karyata zargin. Cikin wata sanarwa da ya fitar da yammacin Talata, ministan sadarwa kuma kakakin gwamnati Rene Emmanuel Sadi ya ce rahotannin labaran ƙanzon kurege ne, shugaba Paul Biya na nan da ransa cikin ƙoshin lafiya.
An gaishe da Ahmad Abba. Cikin makon da ya ƙare, asusun tallafawa ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF ya bayyana cewa duk yarinya guda cikin takwas ko kuma jimillar yara mata miliyan 370 da ke raye sun fuskanci cin zarafi ta hanyar fyaɗe gabanin kaiwa shekaru 18 da haihuwa. Ga rahoton Azima Bashir Aminu.
A cewar UNICEF, idan aka yi jimilla da adadin yaran da ke fuskantar cin zarafi ko kalaman batsa a lokacin ƙuruciya, wadda a lokuta da dama kan kai ga fyaɗe, alƙalman na matsayin duk yarinya ɗaya a cikin biyar ko kuma adadin yara mata miliyan 650 iyakar waɗanda ake samun rahotannin faruwarsu. Baya ga yaran mata waɗanda a kansu matsalar ta fi faruwa, rahoton na UNICEF ya gano yadda duk yaro ɗaya cikin 11 ko kuma yara maza miliyan 240 zuwa miliyan 310 da suka fuskanci cin zarafi ta hanyar fyaɗe gabanin kaiwa shekaru 18 ta haihuwa. UNICEF ya ce abin takaici ne yadda matsalar ke ci gaba da ta'azzara duk da cewa da dama akan ɓoye bayanan faruwar makamancin cin zarafin. A cewar UNICEF, ƙasashen kudu da Saharar Afirka ke kan gaba wajen fuskantar wannan matsala da akalla kashi 22, sai gabashi da kudu maso gabashin Asiya da yara miliyan 75, kana wasu miliyan 73 a tsakiyar Asiya, sannan miliyan 68 a Turai da arewacin Amurka, kana miliyan 45 a ƙasashen Latin Amurka, sannan wasu miliyan 21 a arewacin Afirka.
To yanzu kuma sai Gabas ta Tsakiya, Inda Isra'ila ke ci gaba da ragargazar kudancin Lebanon da kuma sassan babban birnin ƙasar Beirut da zummar murƙushe mayaƙan Hezbollah, yayin da kuma a Gaza Isra'ilar ke ci gaba da kai farmaki ta sama da ƙasa a sassan zirin a ƙoƙarinta na kawo ƙarshen ƙungiyar Hamas, duk da kiraye-kirayen da ake mata na dakatar da kai hare-haren saboda ɗimbin rayukan fararen hular da ke salwanta. A hari na baya-bayan nan da ta kai a Lebanon, Isra'ilar ta jikkata wasu daga cikin dakarun wanzar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya, farmakin da sakataren majalisar Antonio Guterres ya yi tur da shi. Lamarin ya auku ne a ranar Alhamis bayan da ɗaya daga cikin tankokin yaƙin Isra'ila ta kai hari kan hedkwatar rundunar wanzar da zaman lafiyar mai dakaru kimanin 10,000 a kudancin ƙasar ta Lebanon.
Obviously, I condemn the fact that there were
Ina yin Allah wadai da harin da aka kai wa harabar hedkwatar rundunar wanzar da zaman lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya tare da raunata wasu sojoji biyu, wanda hakan ya saɓawa dokoki na ƙasa da ƙasa.
shooting against the UN premise, wounding two peacekeepers, which is a violation of international humanitarian law. Peacekeepers must be protected by all parties at the conflict.
Dole ne dukkanin ɓangarori da ke rikici da juna su baiwa masu wanzar da zaman lafiya kariya.
And what has happened is what we are witnessing in Lebanon is a massive operation with strikes, heavy bombardments, obviously, that are causing a dramatic number of civilians being killed.
Abin da muke gani a Lebanon na kai farmaki da manyan bama-bamai, hatta daga ɓangaren Hezbollah, ya yi muni, lamarin da ya janyo ƙaruwar yawan fararen hula da ke rasa rayukansu. To a yanzu kuma shirin zai tsallaka Turai, inda a ƙoƙarinsu na daƙile kwararar baƙin haure, ƙasashen tarayyar nahiyar suka fara nazari kan sabbin hanyoyin ci gaba da tasa ƙeyar baƙin zuwa gida, tare da ƙin amincewa da masu neman mafaka, ciki kuwa har da shirin nan da ya janyo cece kuce game da kafa cibiyoyin da za a riƙa tsugunar da waɗanda aka tasa ƙeyar tasu. Michael Kuduson na ɗauke da rahoto a kai.
Nasarar da jam'iyyun masu tsananin tsatsauran ra'ayi suka samu a ƙasashen nahiyar Turai da dama ce ta taimaka wajen sanya batun bakin haure a sahun gaba a taron ministocin cikin gida na ƙasashen tarayyar Turai 27 da ke gudana a Luxembourg gabanin taron jagororin ƙungiyar nan gaba a wannan wata. Taron na zuwa ne 'yan watanni bayan da ƙungiyar tarayyar Turai ta amince da batun sake fasalin manufofinta na bayar da mafaka ga masu nema. Shirin da aka daɗe ana tattaunawa a kai kuma zai fara aiki watan Yunin shekarar 2026 ya tanaji tsaurara matakan kan iyakoki tare da buƙatar ƙasashe su karɓi masu neman mafaka daga ƙasashen Italiya da Girka ko kuma su biya wasu kuɗaɗe. A waje ɗaya kuma, Firaministan Hungary wanda shi ke jan ragamar tarayyar Turai a halin yanzu, Viktor Orban, ya gamu da caccaka daga sauran jagororin ƙungiyar a yayin jawabin da ya gabatar a Majalisar Dokokin Turai, wanda a cikinsa ya nemi sauye-sauye a ƙungiyar. 'Yan majalisar sun zarge shi da goyon bayan Rasha akan rikicin da take da Ukraine, lamarin da ke rincaɓe tsatsaguwar da ke tsakanin Hungary da ƙawayenta na Turai.
To a yayin da Turai ke ƙoƙarin shawo kan matsalar kwararar baƙin haure da ke ci musu tuwo a ƙwarya, a Amurka kuwa ƙaƙƙarfar guguwar da aka yi wa lakabi da Milton ce ta afkawa jihar Florida a cikin makon da ya ƙare, inda ta tafka barna, kamar yadda za a ji cikin rahoton Umar Sani da ya haɗa a ranar Alhamis da ta gabata.
Mahaukaciyar guguwar da ke tare da mummunan iska haɗi da ruwan sama kamar da bakin ƙwarya da ta afkawa yankin kudu maso gabashin Amurka. Ƙarfinta ya ragu zuwa mataki na ɗaya kamar yadda cibiyar hasashen guguwar ƙasar NHC ta tabbatar. A cewar hasashen NHC, guguwar ta ratsa yankin kudu maso yammacin ƙasar ɗauke da iskan da ke kaɗawa a tafiyar kilomita 150 kowace sa'a guda, yayin da ƙarfinta ya ƙaru a maraicen jiya zuwa kilomita 165 kowace awa. Majiyar ta ce tuni guguwar ta raba sama da mutum miliyan 2.5 da wutar lantarki. A yankunan da guguwar ta fi wa illa, jama'a sun killace kansu a ɗakuna yayin da suka zuba wa sarautar Allah ido. Florida na zaman jiha ta uku mafi yawan al'umma a Amurka, inda baƙi 'yan yawon buɗe ido ke kwarara domin kashewa idanunsu kwalkwata. Masana ilimin kimiyya sun ce matsalar sauyi yanayi da yankin ke fama da ita ya haifar da haɗarin ƙaruwar fuskantar ibtila'i masu tsananin gaske.
To da wannan rahoto na Umar Sani, shirin mu zagaye duniya yake karkarewa a madadin abokan aiki na da sauran waɗanda aka ji muryoyinsu. Nura Ado Suleiman da na shirya na kuma jagoranci gabatar da shirin daga nan sashen Hausa na Radio France International RFI kewa masu sauraro fatan alkhairi.